نافلة الليلة 30 من شهر رمضان المبارك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين الكرام للقناة المباركة Guzirin Alkiyama TV, barkanmu da wannan lokaci. أرجو لكم كل خير وأتمنى إليكم كل فضل من الله تبارك وتعالى. لمن يطلب من الله تبارك وتعالى الخيرات العميمة والرزق الدائم الباقي المبارك والصحة والطمأنينة وازدياد فتوح الأرزاق. ومن يريد أن يرد الله كيد أعدائه عليهم وحساده عليهم جميعا وينال كل ما يتمناه من الله سبحانه وتعالى ويغفر ذنبه ويكفر سيئاته ويعفو عن كل زلاته، فليقدم هذه النافلة بنية ذلك، ينل عند الله كل ما بضميره. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ومن صلى الليلة 30 من شهر رمضان أربع ركعات يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب مرة، وقل يا أيها الكافرون خمس مرات، وقل هو الله أحد خمس مرات، كتب الله له براءتين، براءة من النار وبراءة من النفاق، وجوزه على الصراط وغفر ذنوبه كلها. وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم. ثم يقرأ فاتحة الكتاب إلى آخرها، وبعد ختم رمضان ويصلي، ثم يقرأ فاتحة الكتاب إلى آخرها ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بالصلاة الإبراهيمي: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ما شاء الله. Jama'a, wannan ita ce nafilar mu ta ƙarshe, nafilar dare na 30 daga watan Ramadan mai tarin albarka. To, alhamdulillah, zara dai ba ta barin dami. Tafiya sannu sannu kwana nesa. Da daren farko muka fara, wajila wajila kamar ba za a yi ba duka. Aka zo dare na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara, na 10, kai har aka tsallako na 20. Yau ga mu a na 30. Allah ya mana jan gora, Allah ya mana muwafaka domin samun yardar Allah da gafararsa da afuwarsa da yardarsa da karamcinsa da alkhairinsa da ƙarin hanyoyi na samu na alkhairi na arziki da fita daga kuncin rayuwa, talauci, ƙaƙanikayi, fama, matsalar rayuwa, da neman Allah ya shiryi zuciya da ta zuriya, samun cikawa da imani da shigewa aljanna ranar alkiyama, samun dukkan biyan bukatu na rai baki ɗayansu. Sai a gabatar da wannan nafila kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayaninta. Ga ta kamar haka, ta ƙunshi, ga ta kamar haka, ta ƙunshi raka'a huɗu ne. A kowace raka'a za a karanta Fatiha kafa ɗaya, Qul ya ayyuhal kafirun kafa biyar, Qul huwallahu ahad ita ma kafa biyar. Duk wanda ya wannan, Allah tabaraka wa ta'ala ya rubuta masa bara'a guda biyu. Bara'a ta farko da Allah ya tabbatar masa da ita, babu shi babu wuta, yayi bara'a da wuta. Sannan yayi ma munafinci bara'a, ba zai zama munafiki ba, zai mutu mai imani kan gariya cikakke insha Allah. Sannan Allah ya yi masa gafara zunubansa ga baki ɗayansu, A to Z ɗinsu baki ɗaya. Allah ya salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa tsarkaka da sahabbansa Masu biyayya. Sai ya karanta Fatiha: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Sai ya cike da salatin ma'aiki: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ya sada mu da alkhairi, Allah ya karɓi dukkan ɗan ijtihadin da aka gabatar domin al'ummar musulmi. Allah ya sanya karɓaɓɓe ne, Allah ka tsare shi, Allah ka jara ke wannan karance-karance da wa'innan darussa masu tsada masu kima su ta amfanar al'umma ila yawmil qiyamati. Allah ka sa ya zame mana sadaqatul jariya, ya rabbi ya Rahman ya karim. Allah ka amsa, Allah ka amsa, Allah ka amsa, Allah ka amsa. Allah ka mana agaji, Allah ka sanya mun dace ka arba. Allah ka karɓi ibadunmu, azuminmu, sallolinmu, sadakokinmu, zumuncinmu, komai da komai da muka sami Allah cikin falalaka, to ka amsa mana da falalaka da rahmaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.